Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Kira ta shiga kwala Farisa kamar bata ganta a ɗakin ba. Nan da nan ta Farisa ta matso kusa ta riƙo ta cikinta yana bari ta ce, "Na ce miki ki fitar da ni a nan gidan ko baki ga yana min fatalwa ba ne? Imad ne fa ya zo min yanzu yana ce min wai bai mutu ba." Za ta fara ba Anti Farisa labari cikin sauri Anti Farisa ta tsare ta da cewa, "Kaka, ki kwantar da hankalinki, na ji komai." Wani cak ta ɗauke kukan da mamaki ta ce, "Kina ji, kina nufin ke ma kina kallon shi?" Anti Farisa tana gyaɗa kai ta ce, "Alhamdulillah, at least za ki yarda da ni yanzu, to ki ɗaga ni kawai mu bar gidan nan." Riƙo hannunta Anti Farisa ta ƙara yi cikin sanyin murya da son fahimtar da ita ta ce, "Kaka, abin da kike ji yanzu gaskiya ne, ga Imad nan a gabanki, ba wai fatalwa ba ce." Ƙara haɗa ido suka yi da Imad ɗin da ke tsaye kamar maraya. Sannan ta juyo ta kalle ta da kyau da kyau, bakinta na ɓari ta ce, "Kina nufin Imad bai mutu ba?" Kafin Anti Farisa ta amsa ya juyo a hargitse cikin wani shauƙin so ya rungume ta. A kunnenta yake magana da wata iriyar raunatacciyar murya ya ce, "Mommy, please ki saurare ni, ni ne, wallahi ban mutu ba kuma ni ne na dawo miki." Tana runguma a jikin shi ne amma sai da ta ji komai nata ya tsaya cak, ta ji kamar abin ba a zahiri ba ne, mafarki ne. Kunna mata rikodin ɗin abubuwan da Zara ta faɗa ya yi. Tuntuni jikinta ɓari kawai yake kamar ta shiga razana, ga wani irin karairayar reaction ɗin nadamar da zuciyarta ya mamaya a ciki, wanda yanayinsa ba zai iya fasaltuwa ba, kamar a mafarki haka ta dinga jin kanta. Tukunna ma sai da ta juyo ta asalin wanka masa kyakkyawan mari a kan fuskarsa, ladan wahalar da ya ba zuciyarta a kan wasan mutuwar da ya yi. Can sai kuma ta rungume shi tsam a jikinta, tana kuka tana shashafa kanshi kamar za ta haɗiye shi. Ta ce kar ya ƙara mata irin haka har abada. Bayan ta sake shi ne ya tashi ya fice ya ce mata yana zuwa. Tun bayan fitar shi take zage-zage tana cewa a bata wayarta ta kira Hajiya Adada su haɗa kai su je su ci uban Zara. Tana cikin wannan firgicin sai ga yaran Imad ɗin ya shigo cikin ɗakin da gudu. Wani sakakatai da baki tana kallon shi ganin muguwar kamar da yaron yake da ita kamar dai an tsaga kara. Kuma tuni jikinta ya ba ta jininta ne. Bayan 'yan sakanni sai ga Imad ɗin tare da Malak ya riƙo hannunta ta saka gaba ɗaya baƙar abaya mai kyau har suka shigo ciki, idanunta na kallon ƙasa bata iya ɗagowa ba har gaban maman shi ya kata sannan ya tsuguna. Ya hau kallon cikin idanuwanta marairaice don ta cikin maganganunsu bai gaya mata cewa ya yi aure ba. A marairaice ya ce, "Mommy, ko da yaushe kina so na yi aure, na baki sarka da duniya babu kamar ta." A ɗan sace sai ya haɗa hannunsa da na Malak ɗin ya jona su. Yana murmushi ya ce, "Mommy, ga matata Malak." Sai ya rufe idon shi cikin maƙi murya mai kunya ya ce, "Wannan kuma ɗanmu ne Junior Captain." A mugun mamakance cikin ruɗewa ta ce, "What?" A rikirkice ta ƙara cewa, "Farisatu, kin ji abin da yake faɗa min kuwa? Bai matar shi, wannan ba 'yar gidan daktan nan ba ce? Imad ne ya aure ta, Imad ne ya aure ta dama?" Anti Farisa tana dariya ta ce, "Ita ce amaryar tamu mana." Hannu ta kawo za ta ƙara kai masa mari ya kauce a take ta mance da cewa tana wheelchair ta tashi ta fara bin shi tana wurgin sa da fulo suna zaga ɗakin tana kukan ruɗewa. "Matarka da ɗanka amma baka taɓa gaya min ba." Ya ce, "Mommy, ki yi haƙuri, komai ya faru da gudu ne." Ta ce, "Ka ci ƙaniyarka." Sai can da ta gaji ta tsaya tana kallon jikarta, ɗaukar jikar nata, ɗaukan shi ta yi ta rungume sosai a jikinta, ta ƙara gwaɓewa cikin kuka kuma ta warware ta tsaya a kan ƙafarta. Ba za ka ce ita ce ba sai an tayar an ɗaga ba.
Rungumar su Imad ya zo ya shi ma, sannan ta fara saka masa albarka. Can Anti Farisa ta turo Malak kusa da su. Hajiya Fulani ta wani harare ta cikin wasa da raha ta ce, "Ni dai ba a min adalci ba. Za a yi min kyakkyawar surika amma ba zan san ta ba sai yanzu. Yanzu ke za ki ji daɗi in yaronki ya aure ya barki ba ki sani ba? Ban yi farin ciki na yi murna a ranar bikinsa ba, akan me za ku min haka? Bari na je Abuja zan sami Hajiya Adada. Wallahi da saki, ni dai kun cuce ni." Da sanyin murya ta Malak ta ce, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." Wani jawo ta jikinta ta yi tana murmushi ta ce, "Kada ki kira ni ma, ni mahaifiyarki ce. Ki saki ranki, ba hantarar ku nake ba, ni da shi nake yi. Ya cuce ni, ban ga ranar aurensa ba, kuma yana kallo sai an bani moment ɗina da aka sace min, domin a nan za ki zauna da ni." Dariya suka fara yi a wajen saboda yadda ta yi maganar cikin wasa. Rungumar su ta yi a jikinta duka tana mai saka musu albarka. Bayan nan ta fara shiri gadan-gadan, ta ɗau jakarta da hujajen za ta wuce su je a yi yaƙi da ita a Abuja. Imad ne ya gaya mata cewa ai can zai kai su Zara zuwa wajen bincike na ƙasa can. Tun a waya ta fara neman ƙawarta Hajiya Adada, sai dai bata iya ɗauka ba saboda gulman da ke faruwa a Abuja da ya malam ya bayyana a gidan Zaidu ba tare da an sani ba. Bai gaya kowa zai zo ba, carab sai gashi ya doka sallama da jakar shi. Lokacin kusan kowa ya iso an taru, azaba ya yi azaba, malamai sun rirriƙe Mufrad da yake ta aman jini da kwalbaye da ƙusoshi. Umma Hajiya Adada da Hajiya Mama suna tare da Rufaida da take ta birgima a ƙasa tana kuka don ta kasa iya jurewa sam. Hajiya Jasmine da Nazil ne suka rurruƙo Aina'u saboda ta sume, in ta yi can latsa-latsan waya sai ta ji lambar Zara switch off, sai ta ja wata numfashi ta ƙara sumewa a sake farfaɗo da ita. Ba ƙaramin damuwa Aina'u ta shiga ba da ta ga har yanzu bai yi sauƙi ba, duk tunaninta sai ya koma ga hala Zara ta je. Tunaninta ya koma kan Zara ta je ba ta samu boka ba ne. Cikin ranta ta ce, "Na shiga uku, Zara za ta kashe min mijina." Kuka take yi kamar za ta cire ranta. Kowa ya ɗauka saboda tausayin mijinta ne, ba a san abin bi ba ne ya haɗan mata. Ya malam yana yin sallama a wajen Mufrad ya yanke jikinsa ya faɗi ƙasa sumamme. Nan da nan Hajiya Mama ta tashi ta tarbe shi, ya Shek ma ya miƙe tsaye yana cewa, "Sannu da isowa ya Bukar." Ko amsa shi bai yi ba, da girman izzarsa ya shigo kamar yadda ya saba. Ɗaya wani ya wani daka Rufaida tsawa a take ta natsu ta yi shiru, sanadiyar da ya sa Aina'u ta ja jikinta ta koma gefe kenan sabida fuskar ba wasa da tsoro da ya ba su. Ya Shek ne ya gabatar da shi ma sauran malaman da ke wajen. Hajiya ta da dama ba ta taɓa ganinsa ba. Bai mata girman kai ba kuwa ya gaishe ta cikin girmamawa ta amsa. Yana zama ya ce wa Hajiya Mama cewa malaman ruƙiyya su dakata su ɗan bashi waje ya ga jikin Miftahu. Ya ji an ce bai da lafiya ne ya sa shi ya zo duba shi. Kowa ya sanar da shi, duk dai ba su sani ba. Malamai suna matsa ya juya ya ce wa Umma Hadiza ta je marmasa ta kawo masa tsaftataccen ruwa a ƙwarya. Tare da Hajiya Jasmine suka fita aka nemo sabuwar ƙwarya aka sa ruwa aka kawo gaban shi. Buzunsa ya soma fitarwa a jaka sannan ya shimfiɗa a gaban Mufrad ya zauna a dungulmi. Ya soma ciro tarkacen kayan aikinsa, ruwa, tawada, turare, gari da saiwoyi. Still ya saka aka kawo masa garwashin wuta ya saka aka sassaka a kusurwoyin ɗakin. Kafin ya fara ya ɗago kansa ya yi dariya. Ya yi dariya. Ya ce, "Zaidu, ka faɗa musu duk wani wanda yake da hannu a kan wannan lamari ya gaggawa furtawa, sabida a wajen yin hukunci ni babu ruwana."
Ya shiga juya cikin rahin fahimtar maganar sosai ya fara tambayar family members ko akwai wanda yake da alaƙa da wannan abu, amma sai shiru, kowa ya fidda ido banda Aina'u da ƙirjinta yake dukan uku uku. Kirif ya sa aka rufe windo ya fara sabon karatun Ƙur'aninsa kan Mufrad. Can sai ya shafa masa wani jan turare a kan goshinsa da wajen ramin hancinsa da ƙirjin shi. A take Mufrad ya farka daga sumewar da ya, amma bai iya cewa komai ba sai kallon ya malam ɗin yake. Ya malam ya dariya ya tsoma hannunsa cikin ƙwaryar da ya jiƙa da garin magani zai watsa masa a jiki, sai ya firgita ya tashi ya fara bari. Wani daban ne ya fito ya ce, "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kar ka kashe mu, za mu tafi." Ya malam ya wani irin sautuka masu ban tsoro ne ya cike ɗakin. Ya malam ya turmushe fuska cikin daka ma aljanun tsawa ya kira su da sunayensu ya ce, "Ina wasa da ku ne?" Kamar an harzuka shi yab yab ya fara watsa musu ruwa yana azazzala wani turare a wajen. Take ɗakin ya fara girgiza da firgitattun ihu da gurnani. Baƙaƙen aljanun nan kowa ya shiga neman wajen ɓuya, masu ƙarfin imani suna salati don wani irin gigitaccen ihu suke suna roƙon ya malam tamkar ba su ba ne suka dinga fitsara wa malamai suna sheƙe ayarsu. Ya shek da wasu malaman ne suka iya buɗe idanunsu suna kallon komai. Matan kaf an cure waje guda ana salati ana karkarwa cikin tsananin tsoro. Ganin yadda ake zazzafar sa'insa tsakanin mutum da aljanu yana daka musu tsawa suna roƙonsa kar ya kashe su. Ya malam yana fasane da komi kuma ya san wayanda suka yi, shi yasa ya ƙi ya yi aljanun ta tambayar wa ya aiko su. Ya so a ce Aina'u ta yi magana da wuri, amma tunda ya ga ta yi shiru sai ya harzuƙa ya zuba turaren taɓari a cikin ruwan maganinsa ya wanke jiki da fuskar Mufrad ya masa awwala da shi. A take aljanu suka fara ƙonewa suna mutuwa a jikin Mufrad. A hankali yana atishawa yana fidda wasu baƙaƙen zobuna ta hancinsa. A haka sai da ya fidda zobe guda 25 ya malam na riƙe da shi. Ya malam ɗin ne still ya kwashe zobunan da kanshi kaf ya zuba a cikin jakarsa. Nan ya ba da malamai kowa ya ce a gauraye ɗakin da karatun Ƙur'ani. Malamai suna buɗe baki Aina'u ta yanke jiki ta faɗi aka zo kanta za a taɓa ta. Ya malam ya ce kowa ya dakata. Ɗago Mufrad sama ya rungume shi a jikin shi lokacin Mufrad ɗin yana talayi baya iya tsayawa ma akan ƙafar shi, jikin shi duk yayi laushi yana kallon sa ya ce, "Sannu Muftahu, Zaidu ku kawo masa ruwa ya sha." Girgiza kai yayi alamar baya so yana ta ƙoƙarin magana. Kawu baba yake ta son cewa ya malam ɗin ne ya daɗa jan shi a jikin shi. Bayan kamar minti 2 sai ga Aina'u ta fara motsi ta fara zabura sai jikinta ya fara canjawa zuwa na wata nakasasshiyar tsohuwa mai ban tsoro. Hajiya Mama ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukar jikin wannan 'yar kuma suka koma." Ya malam yana riƙe da Mufrad ya ce, "Ai dama sai da na faɗa muku in mutum yana da hannu a kan abin nan ya yi magana tun wuri, abin da ta shuka ne za ta girba. Wa ya ce mata ana hidima da baƙaƙen waɗannan? Yo mama, ai sabbin takadarorin su suka turo jikinta saboda ɗaukar fansa. Bata cika musu alƙawari ba, su ma ba su samu cikar burinsu ba, kuma duk wanda ya ƙara taɓa Muftahu a cikinsu wallahi sai na kai shi har lahira, ai sun sani sun sani." Wani salati aka gauraye da shi a cikin ɗakin kowa na mamaki. Wani zumbura Aina'u ta miƙe zaune ta fara soshe-soshe. Ya shage miƙo ruwan ya malam ya amsa ya addu'o'insa a ciki ya ba Mufrad a baki ya shanye tas. Sai a sannan ya ɗan ƙara dawowa cikin hayyacinsa. A nan fa Aina'u ta yi bajewa 'yan koli tana toshe-toshe tana cizge-cizge ta fara tona kansa asiri. Tun daga kan ranar da ta fara kallon Mufrad ta ji tana son shi zuwa sihirin da suka yi har ta aure shi. Komai labarin rayuwarsu sai da ta bayar.
Ana cikin wannan karambawa ne sai ga su Hajiya Fulani sun shigo gidan a rikirkice tare da motar Mopol ta Police, an sako Zara a gaba, an hankaɗo ta ciki babu takalmi bare ɗan kwali, ana mata jan wulaƙanci. Cikin za a kai ta ta nuna sannan ta ɗauko Aina'u. A kan ciwon Rufaida da na Mufrad da ta amsa laifukanta. Suna isowa ɗakin Hajiya Fulani suka wani runguma juna da Hajiya Adada. Dama can kuma an yi tsige-tsige ne a kan Aina'u don a ji labari daga bakinta. Su Hajiya Fulani suna jin labari tuni suka hargitsa waje. Ba su damu da haukar da Aina'u ta fara gadan-gadan ba. Hajiya Fulani da Hajiya Adada tare sai da suka yi ma Aina'u da Zara dukan lilis suka ji bugun mutuwa da wuce haushi a jikinsu, sannan aka fidda sauran Zara aka yi da ita zuwa station. Bayan kwana 2 hargitsin da aka dinga yi kenan aka ɗauko mahaifiyarsa Aina'un da Kano. A nan kuma Hajiya Mama ma ta tada nata burin, ta ce lallai Mufrad ya saki Aina'u saki uku, ta je can gaban uwarta ta yi jinyarta. Bayan duk abin da ta musu, ai ta yi zina ma da aurensa a kansa. Hajiya Adada ma ta hau ta zauna a kai, don har kotu ta ce za ta kai ƙarar Yashik in ya hana, babu yadda a iya haka kuwa ya saki Aina'u saki uku. Mamansu ta iya ƙoƙarinta akan a samu a saki Zara suka wuce Kano. Ita ma a can ta je ta fara haukarta. Sai dai ita irin mai ciwon nan ne ita kaɗai jikinta sai yana farfashewa da kanshi, yana ruɓewa yana fidda wari. Sanadiyyar abin da suka aikata mamansu ta daina fita a cikin jama'a, ta rasa duk wani mutuncinta da kima.